بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiyar mu ta farko da ta ƙarshe ga Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin ni'ima da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a yau 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira, a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Allah ya albarkace mu da Alƙur'ani, ya albarkace mu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau za mu tashi da yardar Allah aya ta 150 da, ai, 117 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
كذلك.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
وقال الذين.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم. قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah maka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Allah ya ce waɗanda ba su sani ba ko kuma jahilan nan marasa sani suka ce, ina ma da Allah zai yi magana da mu ko kuma wata aya ta zo mana. Allah ce irin wannan ne abinda waɗanda suka gabace su suka faɗa. Abinda suke faɗa ya dace saboda zukatansu sun dace. Haƙiƙa mun bayyana ayoyi ga mutane masu sakankancewa. Wa qala alladhina la ya'lamun, Allah ce waɗanda ba su sani ba suka ce. Saboda a aya can sama Allah ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Yahudawa sun zargi Nasara da cewa su ba akan addinin gaskiya suke ba. Nasara ma sun kushe Yahudawa akan cewa ba addinin daidai suke ba. Sai Allah ce waɗanda ba su sani ba irin wannan suka faɗa. To nan sai Allah ya fara faɗar abin da waɗanda ba su sanin ba suka ce. Don haka yana fassara abin da ya faɗa a can baya ne.
Kadhalika qala alladhina la ya'lamun, sai Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamun, waɗanda ba su sani ba sai suke cewa laula yukallimuna Allah, ai halla yukallimuna Allah fi sha'nika liyuthbita bi annaka nabiyyun haqqan. Ina ma da Allah ya yi mana magana ya gaya mana cewa da gaske kai annabinsa ne. Kai kake ce mana kai annabi ne, ta ina za mu tabbatar? Shi Allah da ya aiko ka ya gaya mana cewa ya aiko ka ne. Shine wa qala alladhina la ya'lamun, jahilai marasa sani sai suna so Allah ya yi zance da su ya ce musu wannan annabi na ne da aka kuyi imani da shi. Suna cewa laula yukallimuna Allah, me zai hana? Bi ma'ana halla, me yasa Allah ba zai mana zance ba kai tsaye ya gaya mana ya turo ka? Kai ne kake cewa an turo ka da kanka. Allah ya ce da shi qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ka ce ya ku mutane ni manzon Allah ne. Suka ce mu ba haka muke so ba, ba kai zaka ce ba, shi ya ce. Laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai mana magana ba? In kai annabin ne ai muhimmancin ka ya kai Allah ya gaya mana da kansa cewa zai turo ka. In ya turo kuma sai ya ce to yanzu shine wannan da nake faɗan nan. Au ta'tina aya, ko kuma wata aya babba da za ta nuna da gaske kai annabin ne ta zo. Mu samu wata babbar alama, babbar shaida. Amma ni duk shaidan da muke gani kai da kanka ne. Ya kamata mu ga wata aya da za ta nuna kai da gaske kake. Wata ayan nan ta hada da ko mu ga rakiyar mala'iku suna maka bodyguard, ko kuma mu ga kana da wani abin da duk duniya ba mai irinsa, ko kuma mu ga ka zo da written note daga wurin Allah. Duk irin waɗannan su ne aya da suke nufi. Shine abin da Allah ya ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min Zukhruf aw tarqa fi as-samaa' walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce mu ba za mu yi imani da kai ba, au ta'tina aya, sai mun ga aya. Mece ce ayar? Shine hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Yanzu nan ka daki kasa kawai mu ga a tsakiyar hamada nan sahara ce, ruwa baya buga, ka daka kawai sai mu ga ruwa ya fara fita. Sai ce ka wannan lalle annabi ne. A Annabi Musa haka yake da kan wuri sai ruwa ya fito, kai ma ka daka ruwa ya fito. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inab. Amma kai mun ga kamar mu ne, baka da abubuwa. Ya kamata a ce kana da wani babban lambu wanda yake da kayan marmari da dabinai, sai mu riƙa shiga muna ci muna ci wannan kayan gidan annabi ne. Sai mu ce lallai da gaske mun amfana, sai mu ma mu shiga a harkar da mu. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, mu ga ruwa yana fita ta nan, ruwa yana yi ta can, ayi facaka da ruwa, ayi amfani da shi, sai a ce wannan gonan annabi kenan. Sannan kuma wannan option ne. Ko kuma abu na gaba shine wato autus kita sama'a kama za'amta alaina kisafa, ko kuma mu ga sama ta fashe kawai yanzu kai haka kawai sai ka ce sama tsage, sai sama ta tsage sai ta faɗo. Sai ce ka lalle wannan babban al'amari ne, ba a taɓa jin wani yayi ba, wannan annabi ne. Aw ta'tiya billah, ko kuma ka zo da Allah kawai. Don Allah suna da hankali. Yaza Allah ce wa qala allazina la ya'lamuna, ka san jahili komai zai iya faɗa. Kawai ka zo da Allah, aw ta'tiya billah, la ilaha illallah. Kafirci ba abin da ba zai sa mutum ba. Ko ka zo da Allah wal mala'ikati, tare da mala'iku kabila suna kallon juna, ko muna cul da cul da su, ba suna nesa, a'a mu ga ga mu ga su sai mu tattauna. A yi negotiating a kanka. In aka gama aka daidaita sai su koma. Nan ma bai isa ba. Au yakuna laka baitun min Zukhruf, ko muga kana da gida wanda aka yi da kayan ƙawa, ko wanda aka gina shi da zinari. Aw tarqa fis sama, ko mu ganka kana takawa kana tafiya sama. Ai kai baka tafiya sama, kana tafiya a ƙasa ne irin mu. Mali hadar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, kana tafiya irin mu kuma kana cin abinci? A'a, muna so mu ga kana takawa dil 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 kana ka har ka je sama. Aw tarqa fis sama. Sai suka ce kai, in ka hau sama ma kar ka mana rufa ido fa. Walan nu'mina liruqiyyika, ko da ka hau sama ba za mu yadda ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra, in ka zo dawowa ka zo da written note, da littafi a jiki an rubuta, an yi mana wasiƙa daga wurin Ubangiji, sai ka zo sai ka ba mu, sai mu gani Allah ya rubuta ya ce wannan shine annabi na ku yi imani da shi. Wannan shine ma'anar da suka ce wato mu ba za mu yi imani ba, me yasa Allah ba zai mana magana ba auta tina aya. Ana fahimta? To wannan abin da suka neman, sai malaman tafsiri suka ce su waye allazina la ya'lamuna nan? Wasu malamai suka ce su ne Yahudu, su ne allazina la ya'lamu, saboda su ne waɗanda sun sani amma ba su yi aiki da saninsu ba, don haka sun zama kamar wanda bai sani ba, kuma sun riƙa yin maganganu irin na jahilai. Su ma sun riƙa ƙalubalantar Annabi Musa akan ya zo musu da aya. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, suka ce wa Annabi Musa ba za mu yi imani da kai ba. Kaga kwatankwacin irin abin da nan ake faɗa kenan. Hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah kiri da muzu. Don haka Yahudawa su ne aka ce allazina la ya'lamuna. Waɗansu suka ce a'a, nasara ne, su ne waɗanda suka zama allazina la ya'lamu, domin su ne jahilan da wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amaniya, wanda yan zato ne kawai, yan zace zace, ko daga cikin Yahudawa ko daga cikin nasara. Amma nan suka ce ana magana akan nasara ne. Su ma haka suka riƙa yi, sai su ce auta atina aya, a zo mana da wata aya. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Lokacin da suka ce wa Annabi Isa, Ubangiji zai iya yanzu a ce a sauko mana da teburin abinci? Hal yastati'u rabbuka, Ubangijinka zai iya? Wannan tambayar akwai ilimi a cikinta ko ta jahilci? Shi yasa Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ana magana akan mushriku al-arab, mushrikai ne na Larabawa. Waɗannan mushrikai su ne waɗanda muka karanta wannan aya da muka karanta mai tsayi, ayoyi a cikin suratul Isra, da suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai su yadda shi annabi. Irin su ne waɗanda Allah ya faɗa a kansu a cikin suratul An'am, wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya ce su ne waɗanda idan ayoyi sun zo musu sai su ce ba za mu yi imani ba sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba wa annabawa. Ba annabawa an ba su abubuwa na mu'jizozi ba, mu ma a mana mu gani. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ai Allah ya san waye kamata ya zama annabi ba irin ku ba. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Akan irin su ne Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina alkitabu aw laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ya ce su ne waɗanda ba sa da sa rai akan samun lahira, ba sa da kuma imani da lahira. Su suke cewa me yasa, ina ma da za mu ga mala'iku ko mu ga Allah. Kullum kana ta wa'azi ka ce Allah ya ce, Allah ya ce, kuma mala'ika ya zo ya ce maka, mu ma mu ga mala'ikan mana, ba sai ya zauna lafiya ba, kai ma ka yarda da shi ne don ka gan shi, mu ba mu gan shi ba. Ko kuma mu ga ubangijin kawai, ba wanda zai sake maka kafirci.
To kaga wannan magana magana ce ta jahilci, shi yasa Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamun. Waɗansu malamai suka ce kawai koma waye ne. To amma inda iskalin yake shine Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, waɗanda suka gabace su haka suka faɗa. To su waye min qablihim? Idan alladhina la ya'lamuna mun zaɓi ko Yahudawa ko Nasara ko mushrikan Larabawa, to su wane ne waɗanda suka gabace su? Sai suka ce idan ka ce mushriku al-arab su ne alladhina la ya'lamuna, to kadhalika qala alladhina min qablihim sai zama su ne ahlul kitab, li'anna ahlul kitab kanu min qablihim. Idan kuma ka ce nasara su ake nufi da alladhina la ya'lamun, to sai zama alladhina min qablihim su ne yahudu. Idan kuma ka ce yahudu su ne alladhina la ya'lamun, to sai ka ce alladhina min qablihim su ne aslafuhum alladhina madaw, al'ummomin da suke baya kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam. An fahimta? Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Shin zai yiwu wai don Allah yana so ka yi imani sai ya yi magana da kai? Sai dai kar ka yi imani. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Allah baya taɓa magana da mutum haka kawai sai dai ta hanyar wahayi. Aw min wara hijab, ko kuma ya zama a tsakaninka da wani shamaki. Aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha, ko Allah ya turo manzo sai yi wahayin abin da yake so. Amma haka Allah ya maka magana baka isa ba. Shi yasa a can Allah ya ce kul subhana rabbi, ka ce Ubangiji na ya tsarkaka. Wannan abin da kuke faɗa ba Allah ba zai yi shi wai don ku yi imani ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kul aminu bihi aw la tu'minu, ko ku yi imani ko kar ku yi, duk wannan kun kuka so. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Al-ayatu hiya al-alama allati tadullu ala shay. Duk abin da zai nuna maka wani abu sai ce wannan aya ce. Mun faɗa a baya cewa akwai aya shar'iyya, akwai aya kauniyya. Aya shar'iyya ita ce aya da take zuwa daga wurin Allah irin wannan ta Qur'ani da za a karanta wannan sai a ce aya. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayat, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. To wannan shine ayat. Sannan akwai ayat kuma alamomi na zahiri waɗanda suke nuna Allah da gaske ne. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ayan da kowa ya haddace a cikin ku. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la ayat. Wasu irin ayat, shar'iyya ko kauniya? Kauniya. Liqaumin yatafakkaru. Nan kan kowa ya iya ai. To shine Allah madaukakin sarki ya ce sai suka ce wai a turo musu da aya. Ayar da suke nufi a nan ita ce aya kauniya, su ba aya shar'iyya suke so ba. Aya shar'iyya kan ai ita ce abin da suka ji an karanta Alqur'ani, amma su ba shi suke so ba. Shi yasa Allah ya ce a wata suran, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, bai ishe su ba a matsayin aya wannan abin da ake karantawar. Inna fi dhalika la dhikra wa rahmatan, la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. A cikin ta akwai wa'azi, a cikin ta akwai rahama, amma sai ga wanda ya yi imani. Su waɗanda ba su yi imani ba kan, walladhina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Waɗannan ayoyin da ake karantawan su a wurin su sai dai ya zama a cikin kunnuwansu kamar narkakken darma aka toshe. Sannan kuma sai dai ya zama musu makanta, ya toshe kunnen, ya toshe ganin. Amma masu imani, qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, zai zama musu shiriya kuma zai zama musu waraka. To amma su sai su ce a kawo aya. To me yasa Allah ba zai kawo musu ayan ba kawai a zauna lafiya? Ha, Allah bai da ayoyin ne? Yana da su ai. To Allah ya nuna musu aya mana su yi imani.
Ba ana so su yi imanin ba? Me yasa Allah ba zai yi ba? Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Wa atayna thamudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce abin da yasa ba ma sauko da ayoyi ko da an nema shine saboda mun gwada 'yan baya sun faɗi a jarabawar, 'yan gaba ai ba su fi 'yan baya ba, iri ɗaya ne. Don haka 'yan baya idan suka tambaya muka ba su, ba sa imani da shi. Wa ya gaya maka su waɗannan idan an ba su za su yi imani da shi? Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat, abin da yasa muka ki sauko da ayoyin da suke challenging su ce ayin nan, illa an kazzaba bihal awwalun, sai don saboda yan farko yan baya an ba su kuma sun karyata. Wa ataina samudan naqa, ai ga babban misali nan na samudawa, irin hakan suka yi. Suna zaune tare da annabinsu, yayi wa'azi yayi wa'azi, sai suka ce da shi wa inna dhunnuka laminal kadhibin, mu muna gani fa ƙarya kake yi, amma idan gaskiya kake fa'ti bi aya in kunta minas sadiqin, ka fito da aya. Me ayan? Sai suka ce muna so yanzu mu ga daga wannan dutsen. Jiya ba muka yi magana akan abin da ba jinsi ba kuma ya haifi abin da yake ba jinsinsa ba. Sai suka ce wannan dutsen ya haifi taguwa, mu ga taguwar ta fito yanzu. Haka kuke so? Eh, sai ya addu'a kawai, ya addu'a kawai, sai dutse sai ya fashe, sai ga taguwa ta fito. Sai ce hadhihi naqa, ba kun nema ba, wannan shine naqa, hadhihi naqatullahi lakum aya, fa'ti bi aya, ka zo da aya. Sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya, shikenan ga ayar ta zo. Ba ma haka kawai za ta zo na ba, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wahalan da kuke yi na ruwa ɗin nan, yanzu ga ruwa nan, za ta zo ta riƙa sha a rana guda. Ku kuma yau ranar ku ne, sai ku ɗiba har da na guziri ku sa a rizabuwan ku, ku tara ta yadda gobe za ku bar ta ita ta shanye. Idan an zo washe gari kuma za ta rinka zuwa kullum gidan kowa daga cikin ku, sai ta rinka bashi nono kyauta, ya rinka tatsa, yau kuma ya sha ruwa, gobe kuma a sha madaranta. Fa kazzabuhu, suka ce ƙarya kake, fa aka ruwa, sai suka soke ta. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. To wannan shi yasa Allah ya ce sai ya daina, ko sun tambaya ba zai kawo ba. Wa ma nursilu bil ayati illa takwifa. In kaga Allah ya saukar da aya to sai dai idan ta tsoratarwa ce. Nan kan idan kaga ta zo to fa ba a wanyewa lafiya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Waɗannan mutanen da kalmar Ubangijinka ta tabbata akan su ta azaba ba za su taɓa yin imani ba. Don haka neman aya da suke yi kawai suna ɓata lokacin ka, ko ka kawo ba za su yi imani. Duk ayar da suka nema a duniya a kawo musu ba za su yi imani. Shine walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawu al'azab al'alim, har sai sun ga azaba. In sun ga azaba sai su yi imani. Wannan kuma yana da amfani. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billazi qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi. Allah madaukakin sarki ya ce sai da suka ga azabar ta zo, wai sai su ce yanzu ne za su yi imani. Amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bi mushrikin. Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imani baya amfani idan lokacin da aka ga azaba ne. To wannan shi yasa Allah bai amsa musu ya sauko da ayar. An fahimta? Shine Allah ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, waɗanda suka gabace su irin haka suka faɗa. Wannan ana tausasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciya kenan, kar ya ɓata rai. Wala yuhzinka qawluhum kenan da Allah yake faɗa wa wuri, wala yahzunka qawluhum, Abinda suke faɗa kare rinka bakanta maka rai don sun ƙi yin imani, ko suna ga maka irin waɗannan kalmomi na ƙalubale. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qabli. Duk abin da kaji an gaya maka, an taɓa gaya wa annabawa a bayan ka, kai haƙuri kawai. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru. An yi ta ƙaryata annabawa a bayan ka, sai suka yi haƙuri, kai ma kawai kai haƙuri. To shine ma'anar kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Sai Allah ce tashabahat qulubuhum, ay tawafaqat qulubuhum ala al-kufr. Dukkan su zukatan su iri ɗaya ne, domin idan mutum yana kafirci to result ɗin iri ɗaya ne kawai, zai ƙaryata ne. Shine ma'anar tashabahat qulubuhum, zukatan su ne suke iri ɗaya. Zukatan kafiran da bai da bambanci da irin zukatan kafiran yau. Kafirci dai kafirci ne kawai. Shine Allah ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, ay qad awdahna al-ayat wal bayyinat wal hujaj wal barahin liqaumin yuqinun, aw liqaumin ya'tarifuna al-haqqa wa yusaddiqunahu sidqan jazima, tasdiqan jazima. Waɗanda wato abin nan Allah ya maɗaukakin sarki yake cewa wato tashabaqat bayyana al-aya, mun riga mun yi bayanin ayoyi dake dake, ayoyin da suke nema ba za mu ba su irin sa wai mu nuna musu yana ba, amma in dai ayoyi ne shar'iyya ga sanan kar bayyana al-ayat, in ayoyi suke nema to su karanta a cikin Qur'ani, ba abin da ba za su samu ba. Liqaumin yuqinun, sai dai ga mutane wanda suke da yaqini, waɗanda suka sakankance shine zai musu amfani. Amma sauran waɗanda ba su yi imani ba, ayoyin ba za su musu amfani ba. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Waɗanda ba sa da imani, ko an musu wa'azi ko an musu gargaɗi ko an karanta aya, ba zai musu amfani ba. Shi yasa kuma Allah ba zai ba su ayoyi kauniya ba, sai dai kawai idan lokacin su yayi sai Allah ya kama su. Ne Allah ya ce a gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. Allah ya ce haƙiƙa mu mun aiko ka ne da gaskiya, kana matsayin mai albishir kuma kana matsayin mai gargaɗi, kuma kai ba sai an tambaye ka ba akan ‘yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa dangane da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa, bayan ya ce masa mutanen nan ba za su yi imani ba, kuma irin abin da ka ji suna gaya maka ba kai ne farau ba. Kazalika qala alladhina min qablihim, waɗanda suke gaban su ma sun faɗi irin wannan, misla qawlihim, irin wannan maganar, tashabahat qulubuhum, zukatansu ne suke iri ɗaya. To amma ka sani, da suka ƙi yin imanin nan, to kai fa manzo ne na gaskiya, kar ya sa kai kai kokonto ko kai ƙasa a gwiwa, ka ci gaba da abin da kake. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka kau da kai daga gare su, ka ci gaba da abin da aka umarce ka, ka tsaya a kai. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, haƙiƙa mu mun aiko ka ne da gaskiya, kana mai bishara kuma kana mai gargaɗi. Allah madaukakin sarki ce shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiya. Alhaq shine dinul haq, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli. Sannan kuma Allah ya ce shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira.
Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da' adahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya ce duk manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama wannan haƙiƙa mu muka aiko ka da gaskiya, kuma akan gaskiya kake, kuma zuwa ga gaskiya kake kira. Wannan ƙara tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwiwarsa da kafafunsa akan abin da yake yi daidai ne, kuma kai mai gaskiya ne, kuma kai kana karantar da alheri, kana jawo mutane zuwa ga gare shi, kana gargaɗi akan sharri, kana kore mutane zuwa daga gare shi. Shine bashiran wa nadhira. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine bashir kuma shine nadhir. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kaga wa yunzira wa nadhira wa yubashshira bashiran wa nadhira kin. Allah ya ce matsayinka shine wannan. Bashiran wa nadhira a nan mansubun ne alal haliyya. Mun aiko ka ne a halin kana matsayin bashir kuma nadhir. Wala tus'alu an ashabil jahim. Wannan ita ce kira'ar jumhur. Ma kira'ar al-imam Nafi' al-Madani da kuma kira'ar Yaqub suna karanta wala tas'al an ashabil jahim. Kar ma ka yi tambaya akan ‘yan wuta. Idan ka ce wala tas'al, to la ɗin ta zama nahiya kin, ana hana shi. Kamar kai ne a ce maka kar ka yi tambaya akan ‘yan wuta, ai azabar su ta ba ma sai ka tambaya ba. Kar ka tankaɗa, kar ka yi tambaya, ana nuna maka tsananin sa ne. Idan kuma wala tus'alu, to ka yi gargaɗi, ka yi bishara, amma iya naka kenan. Inna ma anta fadhakkir, inna ma anta mudhakkir, lasta alaihim bi musaitir. Kai ba a sa ka a dole ka sa su ba ballantana, saboda wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba a kansu. Kai naka isarwan shine Allah zai tambaye ka ka isar, amma sun yi aiki da abin da ka isar ko ba su isar ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Shine ma'anar wala tusalu. Shi kuma wannan sai zama lamun din nafiya kenan. An fahimta? Don haka kada ka tambaya akan halin ‘yan wuta. Suka ce ma'anarsa wato ba sai ka tambaya ba. Wasu kuma suka ce kar ka rinka tambayar ka ce Allah ya gaya maka ya labarin wane da wane, yana wuta ko yana aljanna. Wannan ba aikin ka ba ne. Kai naka kawai ka karantar da mutane, waɗanda suka mutu ba ruwanka da su. An fahimta? Wala tus'alu kuma ba a tambayar ka, bi ma'ana kar ka zama kai subject ne na mutane su rinka zuwa suna maka kwakwafi, wane ya mutu sai a ce maka ina yake, yana aljanna ko yana wuta. Kai ba aikin ka shine a rinka tambayar ka ina su wane da wane suke ba. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Kai dai manzon Allah ne na gaskiya, amma kai gargaɗi, kai bishara wanda yake da rai, wanda ya mutu wala tusalu an asabil jahim, kar a tambaye ka akan su. An fahimta? A ƙarƙashin wannan aya akwai nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falalarsa da darajarsa a wurin Allah ta kai makura. Allah ya ce inna arsalnaka, wannan wato damiru tafhim da Allah ya ce mu muka aiko ka, bai ma ce ni ba, saboda nuna isa da ƙasaita a mulkin Allah, amma ya ce a haka ni na aiko ka. Haka duk abin da kake faɗa da izini na kake faɗa, kuma duk abin da kake akan authority kake yi. Haka ka ci gaba da abin da ni na aike ka. Sun yarda ko ba su yarda ba, ni na yarda da kai, kuma na aiko ka ne bil haqq, da gaskiya kake, abin da ka zo da shi ma gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Da gaskiya muka saukar da Alƙur'ani, ya baro wurinmu, kuma da gaskiya ya iso ya sauka a wurinku. Bil haqqi kenan. Duk abin da yake da alaka da aikenka gaskiya ne. Shi Ubangiji madaukakin sarki alhaqqu ne, gaskiya ne. Zalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Sannan kai ma da aka aiko zuwa gare ka, kai ma gaskiya ne. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Sannan Alqur'anin da ya zo da shi, shi ma gaskiya ne. Inna hadha la huwa alqasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah. Don haka inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhira. Albashir shine wanda yake ba da kyakkyawan labari akan wanda ya kyakkyawan abu, ya ce sakamakonka kaza, sakamakonka kaza. Da me ake yin albishir? Da aljanna. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum janna. Ka san dan adam duk abin da yake yi in baya tunanin me zai samu a gaba. Yanzu inda Allah ya ce mu bauta masa kyauta, bai isa ba ne? Ya isa. Ko akan abin da ya mana a baya, ko mu bauta masa dole mu yi. Amma ba za ka ji karsashi ba kamar an ce a gaba akwai wani abu. Ku bautawa Allah saboda kuna da rai, ya cancanta ai. Ku bautawa Allah saboda kuna da kafafu da hannaye. Ku bautawa Allah saboda kuna da kaza, kuna da kaza na ni'ima, ya isa. Amma sai a ce ku bautawa Allah bashiran saboda akwai aljanna, sai kaga an fi motsawa. A cikin aljanna ma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kaza ma akwai, sai ga an fi aiki sosai. Sannan nadhira, sannan dan adam duk yanda kake masa albishir, in baka dan masa barazana ba akwai matsala. Wa nadhira, sai kuma ya riƙa gargaɗi yana ce to wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, ka riƙa mo mutane gargaɗi fa akan azaba tana zuwa. To wannan gargaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bisa ga umarnin Allah a cikin Alkur'ani, shi yake sa mutum ya rinka yin bautar Allah akan alkhawf. Shi kuma wancan bisharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa bashiran, shi zai sa mutum ya rinka bautawa Allah akan arraja. Alkhawf kana tsoro, arraja kana kwaɗayi. Haka Allah yake so mu zama bayin Allah gare shi. Saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne, bashiran wa nadhira. To ma sai mu zama bainal khawfi war raja, bainar raghabati war rahba. Kana tsoro kuma kana kwaɗayi, a haɗa duka biyu. Sai Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim, kuma kai ba za a tambaye ka ba akan ‘yan wuta, akan aikinsu. Saboda Allah ya ce qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malu. Mu ba za a tambaye mu aikin ku ba, kuma ba za a tambaye ku aikin mu ba. Wala tus'alu an ashabil jahim. To kafin mu wuce waɗannan ayoyi, ga kaɗan daga cikin abin da suke karantar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suke da jahilci su ne kaɗai suke faɗar magana ta banza, ta izgili akan Allah. Mutum ya ce laula yukallimuna Allah. Mu riƙa kulawa, ladabi wa Allah Maɗaukakin sarki shine idan za ka yi magana da ta shafi Ubangiji, to ya kamata ka yi ladabi, ka sani ba komai ake faɗa akan Allah ba. Akwai abin da ka san Allah ba zai taɓa yi ba maka, ka san zai iya, amma kar ka tsokane Allah ka ce me yasa ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin rashin ladabi in mutum ya zo addu'a, mutum ya roƙi abin da ya san Allah ba zai bashi ba. Ka ɗaga hannunka ka ce Allah ka sa yau in zama shugaban ƙasa. Ba zai iya sawa ba ne? Amma zai maka? Kuma ka san ba zai maka ba, ƙarya kake.
Saboda ba haka yake naɗa shugaban ƙasa ba. Ta addu'a yake naɗa shugaban ƙasa? A kawai mutum yayi. Ai da yau zai zama. Kaga da kun caɓa. Amma ba haka Allah yake yi ba. Shi yasa ba ka taɓa ɗaga hannunka ka roƙi Allah wannan ba. Allah ma ba zai maka ba. Wannan shine aljafa'u fi du'a. Ka yi wa Allah jafa'i, ka yi rashin kunya da rashin ladabi a addu'a. Ka san a sunnarsa akwai tsarin da ya saba gudanar da duniya. Ga yanda yake naɗa suwa ne akan abu kaza, kai sai ka ce kai a fasa su a baka. Wannan shine jafa'i. Kar ka zo yin addu'a ka roƙi Allah wannan. Ko kai musulmi fa kenan, to ballantana wanda zai ma da niyyar yi wa Allah izgili. Me yasa Allah ba zai yi kaza ba? To wannan hali ne na allazina la ya'lamu. Kuna fahimta? Kuma ku riƙa lura da cewa duk wanda yake da ilimi na addini, to in ya zo yin magana akan Allah, ya san me ya dace ya roƙa, me ya dace kar ya roƙa. Shi yasa wasu suka ji wani ya zo yana ɗawafi, wani ɗan Masar ya zo yana ɗawafi, ya ɗaga hannunsa yana addu'a, yana ce Allahumma ja'alni min al-asharati al-mubashirin bil janna. Allah ka shigar da ni cikin goman nan wanda aka musu albishir da aljanna. To ni da ya ji shi sai ya ce ya basha, ya ce ya hutu man ashan ya kushak, wa kake so ya cire a cikin ya sa sunanka? So da goma ka ai ta cika, tilka asharatun, ka ce kuma Allah ya sa ka a ciki, ta yaya? In dai goma za a yi kan ai an gama goma. Kaga jahilci ne. Allah ka sa in zama kamar Sayyidina Abubakar a imani, zai yiwu? Ƙarya kake, ba zai yiwu ba. To idan za ka roƙa, ka roƙi abin da ka san Allah zai. Don haka suka ce laula yukallimuna Allah, ya na ma da Allah zai mana magana. Allah zai musu magana ne? Allah ba zai iya ba ne? Amma ba haka yake yi ba, ba su isa ba. Don haka kai ma akwai abin da ka san baka isa ba fa. Yawwa. Kuma wani lokaci wannan gara-gara ma akan addu'a sama da akan wanda shi kuma da rashin kunya da gatse zai yi wa Allah haka. Shi me yasa Allah zai yi kaza? Ko me yasa Allah ba zai yi kaza ba? Kamar yadda wani atheist yake cewa, ya zo yana challenging din Dr. Zakir Naik, sai yake cewa shi a ganinsa abin da yasa ba zai yi imani ba shine ai Allah shi ya bata komi da kansa. Me yasa ya halicci shaidan? Ana zaune lafiya ya halicci shaidan, kuma ya ce ya kwashi mutane a je wuta. To in ba so yake a je wutan ba, kuma ya ce ya bashi dama ya je ta kwasan mutanen. Kaga wannan ai gatse yake wa Allah. Allah ba abin da yake wanda babu hikima a ciki. Inda babu hikima, wallahi Allah ba zai halicci shaidan ba. Inda babu hikima, Allah ba zai tsine masa ba. Inda babu hikima, Allah ba zai ce ya bashi dama ya ta zama sauran mutane su kuma su yi tsiyarsu idan suna so ba. Inda babu hikima, Allah ba zai sa ya kwashi wanda yake so su tafi wuta ba. Saboda inda babu hikima, da irin wannan mutumin da yake wannan tambayan, da babu amfanin yadda za a yi da shi kenan. Kaga babban hikima shine sai aka halicci shaitan, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Tunda Allah ya san irin su za su zo, sai ya halicci shaitan tun kafin su zo. Shi yasa shaitan in ya zo sai ya kwashi irin su tafi wuta. To in ba dan wuta ba, waye wannan? Ai babban hikiman shaitan kenan. Mutum yana zuwa ya tambaye ka irin wannan, me yasa Allah ya halicci shaitan, sai ka ce saboda irin ka. Saboda in ba irin ka bai da best friend. Shi yasa don haka Allah maɗaukakin sarki ba a yi masa gatse. Wanda yake yin haka jahilci ne. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, ko wata aya ta zo mana. Ladabi a musulunci shine karkarin roƙon Allah ya muku abu kaza saboda wato wai ya nuna muku ya isa, irin kamar ƙurewa ɗin. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya roƙi Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, sai da Allah ya ce mishi awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Saboda in dai kana da imani, To fa ba za ka cewa Allah ya nuna maka wani abu ka gane gaskiyarsa ba. Kenan baka yarda ba sai ka ga abu na zahiri. In za ka yi imani, allazina yu'minuna bil ghaib, ka yi imani da me? A gaibi. Karka ce za ka yi imani wai sai a zahiri, sai Allah ya nuna maka walƙiya, ko sai ka ga mala'ika ya haka ya zare maka ido sai ka yi imani, ko kuma in gaskiya ne Allah ka sa in gani a mafarki. Haka ake yi, ka yi imani haka kawai da gaibi, wannan shine imani. Amma ka ce auta tina aya, to ƙarshen kafirci ma shine wanda zai ce inda gaske ne Allah ya masa azaba ma. Kafirai haka suka ce fa wa qalu Allahumma wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi adabin alim. Wa idh qalu, suka ce wa ya Allah, idan da gaske ne wannan alqur'ani daga wurin ka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to kamar ruwan duwatsu daga sama ta kakkashe mutane mu ce tab, aw itina bi azabin alim, ko kamar azaba sai mu gane da gaske ne. Yanzu wannan yana so ya imani, wanda yake so ya imani zai ce ya Allah idan gaskiya ne fahdina ilaihi, ka shiryar da mu cikin sauƙi. Amma shi sai ce in gaskiya ne to Allah ka mana azaba, kaga bai da niyyar imani. To shine ma'anar auta tina aya, Allah ka mana aya, wani mummunan aya yake so ya gani wanda zai nuna masa haka. Kuskure ne, kar ka kira wa kanka bala'i, kar ka kira wa kanka ruwa. Akwai wani kuskure da waɗansu suke yi da yawa, mutane za ga sun rubuto tambaya, sai mutum ya ce yana aikata wani laifi, yayi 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 ya daina, ya kasa daina, don haka wai yana roƙon Allah ya ɗan gallaza masa wani abu don ya daina. Akwai wanda ya ce yana istimna'i, yayi yayi ya daina, don haka shi sai addu'a ma Allah ya mai da shi important, shikenan sai ya zama ma gaba ɗaya ma ya daina jin sha'awa. Kaga wannan ai rashin hankali ne. An jarrabe ni da kaza, Allah Ubangiji ka yafe mun, kuma Allah ka shirye da ni in daina, shikenan. Amma ka ce Allah in ba zan daina ba ka nuna mun kuskure na, wannan babban kuskure ne. Wanda duk zai haka sai allazina la ya'lamu, wanda ya sani sai dai girmama Allah, ya yi ladabi, ya tuba, sannan ya nemi Allah ya kawo sauƙi. Allah ya ce kadhalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim. Wannan mu sani, wato shi kafirci kar ka ɗauka akwai sabon yayi. Kafirci duka iri ɗaya ne, sai dai salonsa sai dai bambanta, amma kafirci kafirci. Wannan maganar da zaka ji duk mutum ya faɗa ta kafirci, wa qad qalu kalimatal kufri wa kafaru, mutum ya faɗi kafirci kuma ya kafirta, dama haka ake, ba yanzu ne aka fara ba. Duk maganganun kafirci ba irin abin da Allah bai ji ba, amma Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙurin da duk abin da ake faɗa yana jin su kawai, da kuma abin da ake aikatawa Allah yana gani. Allah ce kar ka ɗauka wai Allah kamar ya gafala ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima cikakkiya da ta sa ka lura mutum yana aikata laifi. Duk laifin da yake aikatawa, idan Allah ya ce zai shekara 70, sai ya kai shekara 70 nan fa, kuma ya fara tsiyar tun yana shekara 20, saura masa nawa? 50. Amma Allah yana ganin sai yana ta yi, saboda kowa yana da ajalinsa, sai ya kai ajalin nan. Allah yana ta haƙuri, yana ta saba masa, yana ta yi, sai ce je kai ta yi abinka. To kamar yadda kake gani Allah yake wa mutane individuals, haka yake wa garuruwa ma. Likulli ummatin ajal. Duk tsiyar da ake a ko'ina, sai mutum ya ta cewa ka to yanzu ƙasa kaza yadda ta addabe mu, ni yaushe ne Allah zai durmuya ƙasa kaza, yaushe Allah zai halakar da wuri kaza? A'a, likulli ummatin ajal. Yadda kaga ɗan adam yana tsiya Allah ya bar shi, su ma haka Allah zai bar su sai sun kai ajalin su. To kuma kai baka sani ba, wannan mutum da kake cewa me yasa Allah bai masa kaza ba, Kana nan, kana nan, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Sai kaga Allah ya sa wata rana sai zama abban, sai ya zama shine masoyinka saboda ya karɓi kalmar shahada. Don haka ita ma ƙasa kaza da zaka ga kamar me yasa Allah ba zai mata kaza ba, duk addu'a nan da ake yi, likulli ummatin ajal, ajalin su ne bai yi ba, ta yiwu su din ma baka sani ba. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ka sani ne cewa ba za su yi imani ba? Allah ne ya sani. Ta yiwu su yi imani, ta yiwu ba za su yi ba. Al'amarin duk yana hannun Allah ne. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Allah ce zukatansu ne suka yi ɗaya. Kaga kadhalika qala alladhina, amma bai ce tashabahat alsinatuhum ba. An gane? Li'anna al-qalba huwa dallu ala ma yantiqu bihi lisan. Yawa, zuciya ita take sa harshe ya faɗa ai. Duk abin da kaga ana faɗa na banza idan zuciyar ta ɓaci ne, shi yasa Allah ce tashabahat qulubuhum. Ba wai harshen ne yayi daidai ba, zuciyar ce ta yi daidai. Saboda abin da za a faɗa a harshen zai iya bambanta a yare, shi yasa ba zai ce alsinatuhum ba. Zai iya bambanta, wani ya faɗa da ƙarfi, wani ya faɗa a hankali, shi yasa ba za a ce harshe ba. Zai iya zama ya bambanta, wani ya daɗe yana faɗa, wani sau ɗaya ya faɗa, shi yasa ba za a ce harshe ba. Amma tunda zuciya ta yi daidai, shikenan, to duk abin da zai zama ƙarshe result ɗin zai zama iri ɗaya ne. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mun riga mun gama bayyana ayoyi. Duk ayar da wani yake nema ba za a taɓa iya challenging ɗin Allah akan akwai aya ta kaza kan har yanzu Allah bai faɗa ba, babu ita. In dai ta shiriya ce, liqaumin yuqinun, wanda duk yayi imani da Allah yana da yaqini, to wallahi ko me kake so akwai aya. Ina fata mun fahimta. Wannan alqur'anin da kuke gani na Allah a cikinsa, wallahi babu abin da babu a ciki. Kad bayyana al-ayat, mun gama bayyana ayoyi, amma liqaumin yuqinun, ga wanda suke da yaqini. Idan kai baka da yaqini, shikenan ba za ka yadda ba. Idan kuma baka da ilimi, shikenan ba za ka sani ba. Amma idan kana da yaqini kuma kana da ilimi, wallahi za ka gane ko me kake nema akwai a cikin alqur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. Shine ma'anan qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mun gama bayyana ayoyi. Duk abin da mutum yake nema na shiriya akwai a cikin wannan alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan li kulli shay. Mun saukar maka da wannan alqur'ani ne don ya zama mai bayyana, mai fayyace, mai filla filla da komi. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikan Allah ne. Duk wanda ya ƙaryata dan aikan Allah ya ƙaryata Allah. Inna arsalnaka, Allah ne ya aiko shi. Bashiran wa nadhira, yana mai albishir, yana mai gargaɗi. Duk wanda yake so ya daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aikinsa a da'awa, to ya zama bashiran wa nadhira. Kar ka zama ɗaya, kar ka zama bashiran kullum sai dai ka rinka ba da labaran aljanna, abu masu daɗi, komi halal, komi daɗi, komi gangara, baka gargaɗi, a baka gama cikawa ba. Sannan kar ka zama nadiran zalla ba bashiran ba, kullum wuta kawai. Ku yan bid'a ne, ku kafirai ne, ku yan wuta ne, ku yan kowa ba daidai yake yi ba, kuma kowa in yana neman sanyi ya zo ta wurin ka to babu, kai kawai wuta ne kullum. To Allah baya son wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mene? Bashiran wa nadhira. Wa'azin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wa'azin da idan kana yin mai kyau zaka je ana gaya maka mai daɗi, sai ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Idan kana yin ba daidai ba sai ka je ana razanar da kai saboda ya sa ka ka dawo hanya. Amma kar ya zama yana albishir har wa masu yin mummuna, kar ya zama yana yin gargaɗi har wa masu yin kyakkyawa. A'a, ya yi albishir wa masu yin kyakkyawa, ya yi gargaɗi ga masu yin mummuna. Wannan shine abin da ya dace da aiken Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Sannan wala tus'alu an ashabil jahim, kar a rinka tambayar ka akan yan wuta. Wala tas'al an ashabil jahim, kar ka yi tambaya akan yan wuta.
Al-Imam Ibn Kathir da Al-Imam Al-Qurtubi da yawa daga cikin malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan aya, waɗansu daga cikinsu suna tattauna magana akan makoman iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka tambaye shi, shine Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan aya. Amma mu wannan mas'alar ba yanzu za mu tattauna ta ba, akwai ayar ta ta musamman sai Allah ya kai mu suratul Isra, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wanda duk yake so ya ji cikakken bayani a nan ya jira mu Allah ya kai mu suratul Isra. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.